Menene cikakken sunanki?
Khadija.
Daga ina?
Lagos.
A Lagos kike zaune?
Eh.
Ke 'yar asalin jihar Lagos ce?
A'a.
Me kake jihar Lagos zama?
Mun je da sista na ne.
Sista ɗinki, daga ina kuka je?
Benin.
Daga Benin. Ku 'yan asalin Benin ne? Ke wace ƙabila ce?
Christian.
Kirista ne? Amma yanzu ke musulma ce ko Kirista?
Eh, ni musulma ne.
A to me kake jihar Kano?
Muna zaune da mai gidana a Lagos, so kafin na koma religion ɗin shi, sai ya ce in ya aure ni, na ce zan koma religion ɗin shi. To sai muka yi aure da shi, sai ya fara rashin lafiya a can. To sai sistan shi ta aiko an ɗauke shi, an tafi da shi nan Kano.
Ok, yanzu shi yana nan Kano.
Eh.
To amma ke baki san inda yake a Kano ba?
Ban san inda yake saboda muna da yarinya guda ɗaya, watanta tana da 10 months. Kuma sun karɓe ta a hannuna saboda shi ba shi da lafiya lokacin da sun je sun ɗauko shi daga Lagos. Kuma sistan shi ta ba ta son mu zauna tare da shi, so sai na kira shi da na zo nan Lagos, saboda da na zo nan Kano, sai na kira shi a waya, na ce mishi ina nan Kano saboda yana magana ma sound ɗin shi bana ji. Sai ya ce min shi yanzu yana wani unguwa, ban san sunan wurin ba, so amma zai kira ni back, amma bai kira ni back ba. Ina zaune a nan under supermarket ɗin can nan nake zaune. Sai wani mutumi ne ya taimaka min da number.
A wane supermarket kenan?
Opposite wannan Shoprite.
A nan kike kwana?
Eh.
To wa ke baki abincin da kike ci haka?
Wani baba ka yana siyar da fruit.
Shi yake baki abinci kike ci? To yanzu da kika zo Kano, yaya aka yi baki kai ƙorafi wajen 'yan sanda ko hukumar Hisba ba?
Mun je wurin da na faɗa ma ɗan uwanka shi. A can ma ne na karɓi religion ɗin.
A wajen suwa?
Can Hisbah ɗin.
Hisba ɗin?
Eh.
A can kika karɓa?
Eh.
Ok. Kafin ki aure shi kin karɓi musulunci ko kuma sai bayan kin aure shi?
A'a. Bayan mun yi aure ne ma na zo nan, shine wani ya kai ni can wurin Hisbah ɗin. Sai sun ce ina karɓi religion ɗin za su taimaka su nemo min shi.
To amma me yasa ba su taimaka sun nemo maki ba?
Sun kira shi sun ce ya zo.
Bai zo ba?
Ya ce zai zo, amma da ya zo ni ban gan shi ba. Ina wani wuri. Sai sun kira ni sun ce min ya zo. Sai na ce ina yake, sun ce ya ce zai dawo gobe saboda jikin shi ya yi weak.
Amma ke a lokacin da kuna tare ɗin, me ke damunsa?
Ba shi da lafiya.
Ba shi da lafiya ko kaɗan?
Eh, sometimes zai ce min ƙirjin shi, sometimes zai ce min stomach ɗin shi. A lokacin ma ya taɓa faint. An mun kai shi asibiti, sun ce ba su gani komai ba. So shi yasa family shi sun ɗauke shi sun zo da shi nan, sun ce za su nema mai magani. So da sun bar ni a wurin, sun ce ba su da wurin da za su bar ni in kwana a can Hisbah ɗin. Sai na fito, sai na kuma koma wani rana kuma, sai na koma, sai sun kira shi sai ya zo. Da ya zo sai ya ce, sai sun ce ya tafi da ni, sai ya ce shi yanzu inda yana zaune ba shi da wurin da zai sa ni saboda ba shi da lafiya. Su biyu ne ma sun zo kamar da wani friend ɗin shi.
Ok, amma lokacin da ya zo ɗin kun haɗu da shi, kin gan shi?
Eh. Amma ya ce shi ba shi da wurin da zai yi kamar drop ina, kuma yana karɓan magani, kuma sistan shi gidanta yaranta duk boys ne. Bara ma ta bari ba ya dropping ina a wajen. Sai
To amma ke iyayenki sun san kina nan?
Iyayena, sista na ne. Iyaye.
To amma tun da kin san ba shi da lafiya, misali kin san ba shi da lafiya kuma ba shi da halin da zai iya riƙe ki. To me yasa ba za ki iya haƙuri ki zauna a can garin naku ba?
Sista na ta koro ni, ta ce saboda na yi aure da musulmi, so na fita daga religion su, na fita daga wurinta, ita ba za ta zauna da ni ba.
Ok, saboda ita kin shiga addinin musulunci shi sanya Ba za su iya zama da ke ba.
Eh. Eh.
To yanzu ke wani irin taimako kike son mutane su yi maki?
Ina so a taimaka wa mijina mu dawo tare da yarinya na da wurin da za mu zauna.
Yanzu in aka samu maki gida aka kama maki ɗin, in shi mijin ya amince ku zauna tare a gidan, za ki amince?
Eh, zan zauna.
To wani kira za ki ga mutane ɗin akan su taimaka maki kan haka?
Ina so a taimaka min saboda kafin na zama a can Hisba ɗin sun ce za su taimaka min da wurin da zan zauna, za su taimaka min da in dinga yin abu, saboda da na yi decide in ce zan koma can kawai in koma religion ina, tunda kowa ya yi kamar back up da ni. So sai na mutumin ya ce zai taimaka min da wurin zama, kuma za a kira mijina, za a mishi magana, za a sama mana wuri da za mu zauna da ni da shi da yarinya na.
Yanzu dai duk kyamatar da ƴan uwanki suka yi maki akan kin auri musulmi ne da kuma kin karɓi addinin musulunci bayan kin biyo shi.
Eh.
Shi kuma mijin abin da ya sa ba zai ga rashin lafiya gashi kuma ba zai iya ba shi da wajen da zai zauna
Ba shi da wuri, kuma ko a can ma da muna can ɗin yana yin driving in moto, irin yana haya for church ne, yana bada balance, yana yi driving korope ne.
Amma zaman ki da kika yi a nan Kano, a ganin cewa a waje kike kwana, ba wani ƙalubale da kika fuskanta na rashin tsaro ko wasu abubuwa irin na cin zarafi da sauransu?
So some people, they was coming asking me to follow them, like I should follow them home. But me now I want to stay there because I don't know anybody here. So I'm scared. That is why I'm stay back of that supermarket. That is the reason why I stay. But please, I need help because I love my husband with my daughter, and I love Islamic religion.
Ya sunan yarinyar?
Hisan.
Isa. Ke bayan an maida ke musuluncin, bayan kin karɓa addinin musulunci, wani suna aka saka maki?
Khadija.
Khadija. To mu dawo baya, mahaifanki suna nan a raye? Mahaifiya, uwa da uba duk ba sa raye?
Mama ta yi give up tun ina karama, so na taso hannun sister na, daddy na.
Babanki fa, mahaifinki?
Sai da na yi gama secondary school ma shi ya give up.
Okay.
Masha Allah, kaga wurin nan na masu kira. Salamu alaikum masu kira. Don Allah ku kera man mashi, sannan ku kera man gatari, ku kera man haiwa, ku kera man lauje, ku kera man barandami, sannan ku kera man garkuwa. Saboda matsalar tsaron Najeriya abu ne wanda ya shahi kowa da kowa. Saboda Najeriya ƙasar mu ce, kuma ba inda ta hi muna Najeriya, kuma muna son ci gaban ta, muna son zaman lahiyar ta. Saboda haka duk yanda ya kamata shiga za mu yi tsayin daka domin ganin an samu zaman lafiya a wasu yankuna na Najeriya. Dan ganin nasarar mai girma His Excellency Bola Ahmad Tinubu da kuma ƙaramin ministan tsaro His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun Bardan ƙasar Hausa, Kadimul Yatama Tola Masakina Kadimul Qur'an.
Haka ne, Malam Zanzaro. Najeriya ƙasar mu ce, kuma abun alfaharin mu ce, kuma abun tinkahon mu ce, ba mu da inda ya kai muna ita. Don haka da ni da kai da ke da su da ku, kowa da kowa, mu ɗebe ɓangarancin siyasa ko kuma na ƙabilanci, mu taho mu gudu tare kuma mu tsira tare, domin mu ba da duk irin gudunmuwar da za ta kawo sauyi da zaman lafiya a wasu yankuna na Najeriya baki ɗaya. Mu kasance masu zurfafa addu'a dare da rana, safe da yamma, da kuma yin addu'a ga shugabanni, Allah ya dafa musu. Masu yunkurin tada fitintunu a ko'ina, Allah ya shirye su. Idan ba su da niyyar shiryuwa, to Allah ya muna maganin su. Wannan saƙon fatan alkhairi ne zuwa ga ƙaramin ministan tsaro na ƙasa, Dr. Bello Matawallen Maradun Bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, tare da taimakawa Hajiya Fatima Ibrahim Asabe da Honorable Yazid Shehu Dan Fulani.